Akwai fa'ida da ta rage daga cikin fa'idojin da muka karanta guda 19, akwai ta 20. A cikin wancan hadisi da ya yi magana akan siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisan nan guda biyu da na Abu Huraira da kuma hadisin Abu Humaid as-Sa'idi. Wannan fa'ida ita ce muka ce fa'idatul latifa fil jam'i baina hadithil musi'i salatahu alladhi nasahahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa amarahu bil i'ada, wa hadithi Muawiyah ibn al-Hakam al-mutakallimi fi salatihi alladhi nasahahu alaihi salatu wassalam wa lam ya'murhu bil i'adati kama taqaddam. Huwa at-tafriqu bayna fi'l al-mahdhur wa tarki al-ma'mur. Fatarku al-ma'mur la yasqutu ma'a al-jahl aw an-nisyan mata amkana tadarukuhu bi khilafi fi'l al-mahdhur. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى في كتابه الشرح الممتع: وأما ترك الواجبات فلا يسقط بالنسيان والجهل والإكراه متى أمكن تداركه، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها، فلم تسقط عنه بالنسيان، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يسقط الصلاة الحاضرة بالجهل كما في حديث المسيء صلاته، أمره بالإعادة مع أنه جاهل لأنه ترك مأمورا، والمأمورات أمور إيجابية لا بد أن تكون، والمنهيات أمور عدمية لا بد ألا تكون. ثم إن المأمورات يمكن تداركها بفعلها، لكن المنهيات مضت، لكن إذا كان في أثناء المنهي فيجب التدارك بفعله. To, abinda nan yake cewa wata fa'ida ce boyayya da za ta yi mana amfani wajen haɗa tsakanin hadisai guda biyu. Nan mun karanta hadisin Abu Hurairah da ya ce mutum ya yi sallah, sallarsa sai ba ta yi kyau ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ya sake. Ya yi ta maimaitawa duka guda ukun ba su yi kyau ba, da ya koya masa mai kyau sai ce ya sake mai kyau. Ina fata ana fahimta. To amma a baya kaɗan a cikin shuruɗus salah mun karanta wani hadisin cewa wani mutum Muawiya ibn al-Hakam ya shigo masallaci, ana cikin sallah sai ya jona sallah, sai ya atishawa ya ce alhamdulillah, na kusa da shi sai ya shiru, sai ya taɓa shi ya ce kai ya na ce alhamdulillah ba za ka ce mu yarhamukallah ba. Yana ta taɓa shi yana ta magana ya yi shiru, shi kuma mutane suna ta buga cinyarsu suna nuna masa cewa ba a magana a sallah, shi kuma bai sani ba. Haka idan da sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ce da shi kaga inna hadhihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. A cikin sallah ba a magana, maganan mutane babu ita daga yanzu. Ya koya masa ya ce kar ya sake magana. A nan ba mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sake sallah ba. Magana a cikin sallah tana ɓata sallah ko ba ta ɓatawa? To sallah ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Ya yi magana ko bai magana ba? Amma bai ce ya sake sallar ba. Wannan kuma sai ya ce ya sake sallah. Ya za mu haɗa tsakanin waɗannan guda biyu? Kuna fahimta? To shine fa'ida ce da ya kamata mu gane a babin a usulul fiqh. Akwai bambanci tsakanin al'amru bi fi'li ma'mur da kuma al'amru bi tarki mahzur. Idan Allah ya yi umarni akan a aikata, akwai bambanci na matakin matsayi tsakaninsa da Allah ya yi umarni akan kar a aikata. Idan Allah ya ce a aikata, yana umarni ne akan a samar da abin da babu. Idan Allah ya ce kar a aikata, Allah Maɗaukakin sarki yana nufi Kar a yi abin da akwai. Haka ne? Kada a aikata abin da akwai, ko kar a aikata abin da akwai, ko kar a samar da abin da dama babu. Akwai amma kar a yi shi, ko kuma babu don haka kar a samo shi. Amma shi ma'anan ma'amur shine babu dama don haka a samar da shi. Yanzu idan Allah ya ce ka yi sallar azahar, akwai azahar ɗin ya wurinka? Babu, ka kawo ta ne sai a same ta. Da Allah ya ce ai azumi, akwai azumin? Babu, sai ya zo faman shahida minkum shahara falyasumhu, ya kawo azumin don babu shi. In an ce a yi zakka, akwai kuɗin amma babu zakkar ai, don haka ka yi sai ka bayar. Duk abin da Allah ya yi umarni babu ne aka ce ka samo shi ka kawo. Kun fahimta? Amma idan Allah ya ce kar a yi, to akwai ne sai ya ce kar ka taɓa, ko kuma babu ne sai ya ce kar ka kawo shi, kishiyar wancan kenan. To a wurin Allah wanne ne ya fi muhimmanci? Na sha ga muku wannan. Da abin da Allah ya sa ka ka yi, da abin da Allah ya hana ka ka bari, wanne ne ya fi girma a wurin Allah? Duka umarnin Allah ne, na a yi da kuma a bari. Wanne ne Allah ya fi bashi muhimmanci? Na a yi sama da na a bari. Kuna fahimta? Na a yi sama da na a bari. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, yana da girman da idan ka yi kuskure ko ka yi mantuwa ko ka yi jahilci da baka sani ba, sai yanzu ka sani, to an yafe maka zunubin rashin yi ɗin ne, amma ba a yafe maka yi ɗin ba, sai ka yi. Kuna fahimta da kyau? An yafe maka zunubin da ba za a kama ka da cewa ka ƙi yi ba, amma tun da yanzu ka sani ko ka tuna ko kuskuren ya kau, to dole sai ka yi. Idan baka yi ba ne sai a kama ka da duka biyun. Amma idan abin da Allah ya hana ne, to Allah zai yafe maka abun duka biyu ne. Ya yafe maka cewa ba zai kama ka ba saboda kuskure ko mantuwa ko jahilci ya sa ka yi, sannan kuma ba zai ce sai ka sake ba saboda dama babu ne, kuma an ce kar a yi babu, don haka abin da babu sai a yafe shi. Ko kuma akwai ne sai aka ce kar ka taɓa, to ka riga ka taɓa, ya za a yi? Magana ta ƙare ai. Sai Allah saboda rahamarsa duk abin da ya ce kar a yi, idan ka yi da gangan sai ya kama ka. Idan ka yi da kuskure ko da mantuwa ko da baka sani ba, sai Allah ce an yafe kuma magana ta ƙare, kar a sake ɗauko ta. Amma idan an ce ka yi ne sai baka yi ba saboda baka sani ba, sai ka ce da ai ban sani ba, sai ka ce yanzu ai ka sani. Don haka an yafe maka da da baka yi ba don baka sani ba, amma yanzu ba a yafe maka rashin yi ba sai ka yi. Kuna fahimta? Wannan dalilin ne yasa a cikin wannan hadisin magana a cikin sallah akwai ta ne ko babu ita? Babu ita, sai aka hana kar a kawo ta. Sai shi mutumin sai ya kawo ta, kaga yayi abin da aka ce kar yayi ne. Don haka da yayi riga yayi, aka idar da sallah, sai ya zo sai aka samu idan da baya da uzuri da gangan yayi, sai a ce tashi ka sake sallah. Amma tun da akwai uzurin da bai sani ba, yanzu ya sani, to sai a ce an yafe maka zunubin mai magana a sallah saboda baka sani ba, kuma an yafe maka ba sai ka sake ba saboda baka sani ba ne. Saboda dama hana ka aka yi ba sa ka aka yi ba. Amma almusi'u salatahu an ce ya samar da sallah ne, da akwai ta babu ita, sai aka ce yayi, amma sai aka ce ga irin yadda ake so yi, dole sai yayi irin ta. Da ya zo sai ya yi ba irin yadda aka ce ya yi ba, don haka kamar bai yi ba ne. Sai aka ce me yasa kai irin wancan? Sai ce ni ban sani ba ne. Sai aka ce to an yafe maka zunubin da, shi yasa ba za a ce karama sallar jiya da shekaran jiya da duk waɗanda ka yi a yau ba, amma yanzu tun da a yanzu ne ka yi kuma yanzu ka sani, to sai ka yi ta sake. Kuna gane bambancin? Wannan ya sa ku gane a cikin dukkan Al'amura na addinin Musulunci haka Allah yake mu'amalantar mu.